من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فذكر إنما أنت مذكر.
Ma'ana mutuwar Fasto Azman Azman, za mu ga cewar Fasto Azman Azman akwai abubuwa da dama waɗanda ya riga ya aikata a cikin rayuwarsa. Ma'ana lokacin da yake raye, za mu ga cewar babu irin abubuwan da bai ba. Ma'ana shi ne na farko, za mu ga cewar irin abubuwan da ya da ƙaryar da ya a cikin Bible, waɗanda za ga cewar misali za ga cewar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, abubuwan da ya Jesus Christ peace be upon him, abubuwan da ya na ma'ana aka kawo a cikin littafin Bible, za ga cewa shi gaba ɗaya ma ya rusa su, wanda a Bible ɗin nasu ma za ga cewa ya rusa su. Don muka duba za mu ga cewar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ma'ana Allah subhanahu wataala ya aika shi ne zuwa ga Bani Isra'ila kadai. To amma shi kuma Fasto Azaman da ya zo yana buɗe baki ya ce shi Allah ne kai. Kuma a Bible ɗin babu wani guri ko da guda ɗaya a cikin littafin Bible, aya ɗaya kacal a cikin littafin Bible, inda Jesus Christ peace be upon him ya ce shi ne Allah maɗaukakin sarki, a bauta masa, kada a bauta ma Allah, shi za a bauta ma, shi ne Allah makaɗaici. Annabi Jesus Christ peace be upon him bai taɓa faɗin wannan magana ba, kawai ƙarya ne kawai. Babu inda ya faɗi wannan magana, domin Bible ya riga ya faɗa a cikin Bible, ya ce in nan ka duba Book of Acts chapter 2 verse number 22, Bible yake cewa, "Ya ku Bani Isra'ila, ku saurari wannan Jesus mutumin Nazire fa, mutum fa, mu ga fa, mutum fa, mutumin Nazire, mutumin da Allah ya aminta da shi, yake mu'jiza da ayoyi, wanda Allah lamunce masa." Za mu ga cewar shi Jesus Christ peace be upon him mutum ne, amma shi kuma Allah ba mutum bane, Allah ba mutum bane. To amma za ga ce shi kuma Pastor Azaman Azaman ya yi ƙarya, ya ce Jesus Christ ya ce shi kuma Allah ne. Ga wannan da kuke gani, gashi nan, ga nan a rubuce, wannan fastin ɗin shi ne, gashi nan a rubuce, ya ce ma'ana Jesus Allah ne, kuma ƙarya yake, ƙarya yake. Amma tun da ya riga ya ce fastin Jesus Allah ne, abin da ya cancanta mu masa adalci. Adalcin da za mu masa shine mu tafi cikin Bible ɗinsu mu ga idan Jesus ɗin ya zama na shi Allah ne, to sai mu yarda da wannan fastin ɗin. Wannan yashi ne kafin ya rasu. Yanzu adalcin da za mu masa, kamar na faɗa, mu je cikin Bible ɗin mu gani. Ai Bible nasu ne, kuma su Kiristoci na duniya gaba ɗaya, duk wanda yake kiran shi Kirista ne ya da Bible, kuma ya da abin da Bible ya faɗa. To za mu je cikin Bible ɗin mu duba mu ga ma'ana Jesus ɗin Allah ne ko ba Allah bane, Allah ne ko ba Allah bane. Sannan mu dawo cikin Qur'ani mu ga Jesus ɗin Allah ne ko ba Allah bane. Haka ya kamata. Mu je cikin Book of Luke. Ya zo a cikin Book of Luke chapter 24 verse number 19. Ma'ana Bible yake cewa annabi Jesus Christ ma'ana annabi ne, annabi ne. A wannan ayar Jesus Christ yake cewa annabi ne, Bible yake cewa annabi. Gashi na a rubuce kuna gani, Bible ya ce Jesus Christ ya ce annabi ne, ya ce annabi mai girma. Za mu ga cewar shi annabi ne, amma ba Allah bane, ba Allah bane. To sai mu je kuma mu ji shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ma'ana menene ya faɗa game da Allah subhanahu wataala. Mu ji menene ya faɗa a cikin game da Allah subhanahu wataala. Sai mu je mu duba, ya zo a cikin Gospel of John chapter 20 verse number 16 to 18. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ce, "Allah na kuma Allahnku." Za mu ga cewar Allah na kuma Allahnku. Ka gani, ma'ana ya ce Allah shine Allahnsa kuma shine Allahnsu. Wannan maganar yana yi ta ne a wancan mutanen lokacin da Allah subhanahu wataala ya tura shi zuwa ga Bani Isra'il. Ma'ana ya tura zuwa ga Bani Isra'il. Don Fasto Azaman mugun makareci ne, makareci ne, tufuran makareci ne kuke ganin sa. Wallahi makareci ne. Waɗannan Kiristoci, wannan bidiyon ma'ana muna nuni ne akan cewar ku gane irin ƙaryar da ya zo tafka muku a cikin wannan ƙaryar da barnar da ya maye a cikin littafin Bible ɗin naku, barnar da ya yi a cikin littafin Bible ɗin naku. Za mu ga cewa mugun makareci ne, makaryaci ne. Annabi wannan Fasto Azman Azman ya yi ƙarya.
Muka duba za mu ga cewar a cikin post ɗin da a kwanakin baya, shi da kanshi ya post ɗin shi, in ka duba za ga gashi nan kamar da kake gani a akwatin talabijin, gashi nan kana gani a kwanakin baya. Annabi ne, Bible ke cewa annabi. Gashi nan a rubuce kuna gani, Bible ya ce Jesus Christ, ya ce annabi ne, ya ce annabi mai girma. Za mu ga cewar shi annabi ne, amma ba Allah ba ne, ba Allah ba ne. To sai mu je kuma mu ji shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ma'ana menene ya faɗa game da Allah subhanahu wataala. Mu ji menene ya faɗa a cikin game da Allah subhanahu wataala. Sai mu je mu duba, ya zo a cikin Gospel of John chapter 20 verse number 16 to 18. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ce Allah na kuma Allahnku. Za mu ga cewar Allah na kuma Allahnku. Ka gani, ma'ana ya ce Allah shine Allahnsa kuma shine Allahnsu. Wannan maganar yana yi ta ne a wancan mutanen lokacin da Allah subhanahu wataala ya tura shi zuwa ga Bani Isra'il, ma'ana ya tura zuwa ga Bani Isra'il. Don Fasto Azaman mugun makareci ne, makareci ne, tufuran makareci ne kuke ganin sa, wallahi makareci ne. Waɗannan Kiristoci, wannan bidiyon ma'ana muna nuni ne akan cewar ku gane irin ƙaryar da ya zo tafka muku a cikin wannan ƙaryar da barnar da ya maye a cikin littafin Bible ɗin naku, barnar da ya yi a cikin littafin Bible ɗin naku. Za mu ga cewa mugun makareci ne, makaryaci ne. Annabi wannan Fasto Azman Azman ya yi ƙarya. Muka duba za mu ga cewa a cikin post ɗin da a kwanakin baya, shi da kanshi ya post ɗin shi, in ka duba za ga gashi nan kamar da kake gani a akwatin talabijin. Kiristiyaniti, sannan kuma ba zai mutu ta hanyar hatsari ba. To za mu ga cewar ka duba ga fa abin da Allah ba a masa wannan abu, Allah ba a masa wannan abu, domin shi Allah subhanahu wataala ba mutum ba ne kuma ba dan mutum ba ne. Allah ba mutum ba ne kuma ba dan mutum ba ne. Za mu ga cewa Allah ba mutum ba ne kuma ba dan mutum ba ne. So ga can a cikin wannan aya da kuke ganin ta, Allah ba a wasa da Allah, Allah ba a masa gatse, Allah ba a masa abin nan, ba a masa abubuwan da ba su dace ba, domin Allah ɗaya ne, ba a bauta ba kowa sai shi, ba a bauta ba kowa sai shi. Ya zo ya faɗi maganganu waɗanda za ga sun kete, sun wuce tunani, sun wuce hankali. Irin ya taɓa, wallahi akwai abubuwan da wallahi ba za su yi mu ringa faɗansa ba kai tsaye. Ka zo ka fassara a public, ka fassara irin abubuwan da ya faɗa, in ka bi shafin shi kana duba, wallahi ba za ka iya ba, ba zai yiwu ba. In dai kai musulmi ne na ƙwarai, akwai abubuwan da ya faɗa, wallahi kana bin shafin shi, kana bin shafin shi saboda shekara 5, kana bin shafin shi, kana bin shafin shi har zuwa wannan lokacin da muke wannan magana. Wallahi in iya lokacin da muka yi wannan, muka yarasin nan, wallahi akwai wasu abubuwan ba za ka iya fitowa ka mana ka yi bayani akan irin abubuwan da ya wallahi ba za ka iya ba, saboda haramun ne. Saboda ka fito kai tsaye ka bayyana, wallahi tallahi wannan ba za ka tsallake ba. Musulmi ba za ka tsallake ba, saboda ya taɓa Allah maɗaukakin sarki, ya taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba irin abubuwan da in kana bi, kana bi, kana bi, kana bi, kana bi, ya zo ya yi ƙarerayensa a Bible, ya yi ƙarerayensa, ya yi frauding, ba irin abubuwan da baya yi Fasto Azaman Azaman. Domin ya ce Annabi Isa, in muka duba za mu ga cewar a jikin wannan aya ai ya ce Annabi Isa Allah ne. Gashi na a wannan post ne da nan kuna gani a jiki. To sai mu je mu duba mu ga cewar Annabi Isa Allah ne koko ba Allah ba ne. Ma'ana Bible yake cewa ma'ana Jesus bawa ne, bawan Allah ne, bawa. Gashi na a rubuce kuna gani, Jesus bawa ne. Bible yake cewa Jesus bawa ne. To amma shi kuma ya ce Allah. Ya za a yi Allah kuma ya zama bawa? Ya za a yi Allah ya zama bawa? Za mu ga makareci ne. Sai mu koma mu ga cewar shi wane ne ma Allah, ma'ana wane ne Allahn Annabi Isa alayhi Jesus? Waye Allahn Annabi Jesus? Mu je mu duba mu ga. Za mu ga cewar wani babban malami ya tambayi, ko kuma kama kawo wannan ayi, mu koma cikin, mu je cikin Gospel of John, za mu ga cewar wane ne Allahn Jesus Christ bai fahimta. Ko kuma mu je mu koma, ya zo a cikin Gospel of John chapter 4 Chapter 14 verse number 1, Jesus yake cewa a imani da Allah kuma a imani da shi. Za mu ga cewar Jesus Christ ba Allah ba ne, ma'ana bawa ne na Allah, domin shi messenger ne daga Allah, dan aike ne na Allah, dan aike ne na Allah. Kuma ba za ka ƙara tabbatar da haka ka san dan aike ne na Allah ba, sai ka je ka duba. Mu koma cikin Gospel of John chapter 7. Ya zo a cikin Gospel of John chapter 7 verse number 15 to 18, verse number 15 to 18, Jesus yake cewa wannan abin da kuke gani a cicin nan, wannan dalilin faɗin wannan magana, Yahudawa ne suka ga yana koyarwa, yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza, suka yi ta mamaki. Da suka yi ta mamaki, sai suke cewa, sai suka ga cewar ya za a yi mutumin da bai yi karatu ba, ba sa ya yi karatu ba, Jesus kenan, da mun san Allah ne ya bashi Injila, sai ga aka yake karantarwa bai yi karatu ba. Sai suke mamaki, suna mamaki. Jesus Christ, peace be upon him, a cikin Gospel of John chapter 7 verse number 15 to 18, yana faɗar wannan kalmar, suna faɗa masa haka, yana buɗe baki yake cewa ai wannan abun ba nawa ba ne, koyarwar nan ba nawa ba ne, ta wanda ya aiko ne, ma'ana ta wanda ya aiko shi. To waye aiko shi? Allah ne. Wanda ya aiko shi ne Allah. Ya zo a cikin Gospel of John chapter 7 verse number 15 to 18, gashi nan muna gani. Ya ce wannan koyarwar da kuke gani ba ta tashi bace, ta Allah ce wanda aiko shi. Za mu ga cewar Pastor Azam mugun makaryaci ne. Abubuwan da ya faɗa ƙarya yake, yake cewa Annabi Isa Allah ne, yake cewa Jesus Allah ne, ƙarya yake, ba Allah ba ne. Mugun makaryaci ne, ka ta fara yi kawai, ya zo ya gama ƙarerayensa, ƙarya yake kawai. Sai mu koma mu ga cewar wai to shi Jesus ɗin ma yana iya yin abu ne da izinin kansa ma, ba da izinin Allah ba. Sai mu koma cikin Qur'ani, mu koma cikin Qur'ani. In muka je Qur'ani, mu ji me Allah ke cewa a cikin Alƙur'ani, mu ji kuma shi me Jesus ɗin yake cewa a cikin Qur'ani. Ya zo a cikin Alƙur'ani chapter 14, chapter 3 verse number 49, yake cewa wa rasuluna bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum inni akhluqu lakum min tinin kaɗari fa anfukhu fihi fayakun tayran bi iznillah wa lakum kamar la barasa bi aw nabiyukum atakul madaki fi bitikum inna fi zalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Zamu ga cewa a cikin Alƙur'an nan ma ga aya ta nuna cewa ma'ana Annabi Isa duk abu, Jesus duk abin da zai yana yi da izinin Allah ne. Warkar da makaho da izinin Allah, warkar da kuturu da izinin Allah, warkar da irin ma'ana mai baras da sauransu da izinin Allah. Kuma yana ba su abubuwan da suka ci a cikin gidansu, ma'ana abubuwan da suka ci a cikin su da kuma abin da suka tattala a gidansu. Za mu ga cewar wannan duka magana ce wadda Annabi Isa yake buɗe baki yake faɗa ma mutanensa a zamaninsa lokacin da Allah subhanahu wataala ya aika shi. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya aika shi, za mu ga cewar azaman mugun maƙaryaci ne, maƙaryaci ne nan ba ɗaya. Ya zo ya gama ƙaryarsa, ya zo ya ce Annabi Isa Allah ne. Ga ayoyin mun kawo. Sai mu koma kuma ya zo a cikin Gospel of Mark chapter 12 verse number 26 to 32. Wani malami ya zo tambayi Annabi Isa, ba ya ce shi a Jesus Allah ba ne? Gashi nan muna gani ya ce Jesus Allah ne, ya ce Allah ne. To lokacin da a wannan ayar wani malami ya zo ya tambayi Jesus, a halin dalilin tambayar ya ga ya ba da wata amsa ne waɗanda wasu manyan wasu bayan Allah suka matsana suka yi irin jayayya haka a tsakanin wata mace da ta ma'ana da ta yi aure kuma sannan kuma ta rasu, ta haifi mazaje da yawa, kusan mutum bakwai ma. To shine suka tambaye shi, suka tambaye, suke cewa ma'ana a suka tambaye akan wannan hukuncin, ya warware musu. To shi wannan fastan da ya tashi, ya wani babban malami a kusa da gurin kuma sai ya ji irin amsar da shi a Jesus Christ peace upon him ya bayar, sai yake tambaye ke cewa ma'ana wani umarni ne na farko a cikin wannan aya, Book of Mark chapter 12 verse number 26 to 32. Yana buɗe baki yake ce masa wani umarni na farko. Yake tambayar Annabi Isa. Annabi Isa yana buɗe baki yake cewa umarni na farko, Ubangijinmu Allah mu ɗaya ne, babu wani Allah sai shi. Ka so Allah da zuciyarka. Ka ji fa, ya ce a so Allah da zuciya, a so Allah da gangar jiki, a so Allah da ƙarfi. Mu duba ku ga abubuwan da ya ci faɗa ba. A so Allah da ruhi da gangar jiki da ƙarfi. Haka Allah ya ce a so Allah fa. Kaga shi ba Allah ba ne, amma ga shi da nan da kuke gani a postin Azaman ya ce Annabi Isa Allah ne. Wannan fa Bible ne fa, a Bible ne fa. Kun ga makaryaci ne shi, makaryaci ne shi, domin ƙarya yake. Ya zo hallakar da yake. Wannan bidiyon mun yi ne akan kawai kanshi saboda nan barnar da ya zo ya aikata.
Ya ce babu Allah. Ya gashi ya ce kuma a wannan aya ya ce babu Allah. Ga nan kuna gani. Za mu ga cewar mugun makareci ne, makareci ne. Ma'ana azaman mugun makareci ne. Ya zo ya abubuwan da ya ga dama akan abubuwan da yake hallakarwa. Ya ce fa shi a duk fa akan wannan maganar da ya fa post nan fa, ya ce shi ba zai mutu ba har sai ya samu dogon rayuwa. Za mu ga cewar ka duba gani ba, Allah ba a masa wannan abu. Ya ce ba zai mutu ba sai ya dogon rayuwa, gashi nan ƙyat Allah yanke rayuwar tashi. Allah ba a masa, Allah ba mutum ba ne, Allah ba abokin wasan mutane ba ne, Allah ba abokin wasan mutane ba ne. Amma irin abubuwan da ya zo, irin maganganun da ya zo faɗa akan Allah, ya zo ya gama ƙarya, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Za mu ga cewar abubuwan da ya fake Allah ba mutum ba ne ba. Har wai sai ya dogon rayuwa. Ba Allah ba ne ke yanka mutane rayuwa. Allah ne fa yake tsara mutane rayuwar da khairan ko sharran, adadin abubuwan da za ka yi a rayuwarka Allah ne, shekarun da za ka yi, da numfashin da za ka yi, da maganar da za ka yi, da abincin da za ka ci, da tafiyar da za ka yi, da motocin da za ka hau in Allah ya kaddara za ka hau motar, da gidan da za ka shiga, da inda za ka taka ka je, duka kaddara tana cikin kaddara na Ubangiji. Amma shi yana buɗe baki, yana buɗe baki ya ce zai dogon rayuwa. Ruwan da za ka sha ƙa'idance yake, maganar da za ka yi a ƙa'idance take gaba ɗaya a duniya. Allah ya ƙa'idance ba ita abin da za ka yi. Kallon da za ka buɗe idanun ka kalli abu miliyan kaza ka rufe, to akwai ƙa'idodin da Allah subhanahu wataala, akwai lokacin da ba kai saka buɗe ka wannan ka buɗe idanun naka. Hai Allah ya gaya masa, ke ce Allah ya gaya masa. Makareci kawai. Ya gama ƙaryarsa, gashi nan ya ce Allah ya gaya masa. Ya ce shi zai dogon rayuwa, sannan kuma shi ba zai mutu ba sai ya gama da awarsa. Gashi nan muna gani a rubuce. Saboda ƙarya, domin waɗannan abubuwan da muke gani.
أعوذ